Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, suna na Tiwa Shaban, yadda nake kawo muku kowane sati shirin fagen wasannin matasa, ma'ana FWM Sport. Kamar yadda yake ba ku shawara a ko da yaushe, mu motsa jikinmu domin samun ingantacciyar lafiya, kwakwalwar mai ta tunani na gaske, zuciyarmu ta watsa jini ko ina a cikin jikin mutum, mu samu lafiya ingantacciya wacce za mu more ta tun muna raye. Ba ma wannan ba, motsa jiki da wasanni na zamani harka ce da take kawo kuɗi wurin matasa domin su riƙe kansu, su taimaki kansu da 'yan uwansu. A yau cikin shirin namu na FWM Sport mun garzaya wato Sani Abacha Stadium, inda muka yi katarin samun ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa wacce ake kira da suna amputee, ma'ana waɗanda suke ƙwallo da ƙafa ɗaya da crutches a hannunsu. Kuma a yau za mu gana ne da ɗaya daga cikin, ko kuma in ce captain na ƙungiyar Kano Pillars Amputee Football Club, wato Rabilu Yahaya. Mu ga yadda yake ɗaukan horo, yake wasa da 'yan uwansa domin ci gaban wasan gabaki ɗaya. Kada ku manta, Rabilu ya wakilci jihar Kano, yana cikin kuma ƙungiyar da take wakiltar Najeriya a wasan amputee. Jama'a, ku biyo mu mu sha kallo. Yes. Eh, zai da kai. Wasan ƙwallon amputee football ya samo asali ne tun daga farkon ƙarni na 19, sakamakon yadda wasu hotuna suka watsu na wasu sojoji da suka rasa ƙafafunsu a wurin yaƙin duniya na farko. Aka hange su suna buga ƙwallon ƙafa da sanda a hannunsu. Wani ɗan ƙasar Amurka mai suna Don Bennett mai ƙafa ɗaya ya zamanantar da wasan a matsayin wasa mai cin gashin kai a shekara ta 1982. A shekara ta 1984 aka fara buga wata muhimmiyar gasar amputee football a garin Seattle
da ke birnin Washington
da ke ƙasar Amurka. Aka kuma yi nasara da ta ɗore wurin ci gaban wasan. A shekara ta 1985 aka ƙaddamar da hukumar da ke kula da wasan ta duniya tare da haɗin gwiwar wani mai horar da wasan ta mola, Bill Berry. Wasan ya ci gaba da samun tagomashi da karɓuwa a faɗin duniya har zuwa shekara ta 1998, inda aka yi fasalin dokokin wasan da ƙaddamar da gasa ta duniya tsakanin ƙasashe, har zuwa shekara ta 2002 da aka ƙirƙiri World Amputee Governing Body, wato hukumar ƙasa da ƙasa da ke kula da wasan a ko'ina a faɗin duniya. Abu kamar wasa, zuwa yanzu akwai hukumomi sama da guda 50 daga nahiyoyin duniya guda shida da muke da su. A shekara ta 2020 amputee football ya zama alfijir da a gidan kowa, inda akwai kungiyoyi daban-daban da suke buga wasan a ko'ina a faɗin duniya, kuma ana buga wasan cin kofin duniya duk bayan shekara 4. Akwai fitattun 'yan wasan da ke buga wasan a faɗin duniya kamar Marcin Oleksy, wanda ya taɓa lashe gasar FIFA Puskas Award. Akwai ɗan wasa Charlie, wanda ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne kafin gamuwa da larura. Idan muka dawo gida Najeriya, akwai ɗan wasa Michael Joy, wanda ya fara buga wasan ƙwarewa sa na farko a shekara ta 2021, kuma ya zura ƙwallo bakwai a wasa guda. Sai Sarafaddin Oyeleke, wanda shine kaftin, wanda ƙwararren mai ilimin injiniya ne a ɓangaren kwamfuta, kuma kaftin na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Wasan ƙwallon ƙafar amputee dingis-dingis da ban mamaki.
Godiya da ka bani lokacin ka.
Ni ma ina godiya.
Na zo in same ka, in ɗauke ka, in ga yadda kake ɗaukar atisaye da shirye-shiryen task ɗin da ke gaba. Da farko ina so ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Rabiu Yahaya. Inkiya kuma ana ce mun Mamalos.
Mamalos.
Eh.
An haife ka ina?
An haife ni a Brigade PRP.
Ok, Brigade PRP.
Eh.
Sannan karatun primary fa?
Eh, na yi wata makaranta a PRP ana ce mata Ɗan Taura.
Ok, Ɗan Taura Primary School.
Na yi secondary school Ƙaura Goje.
Ƙaura Goje.
Na yi junior, na yi senior a A
Duka aka a Ƙwarya Goje. To daga ka gama secondary school, iya nan karatun ya tsaya?
Gaskiya ne, iya nan ya tsaya.
Iya nan ya tsaya. Ban sani, ka san matasa yanzu za ga cewar bayan karatu ana ƙoƙarin koyon sana'a kala daban-daban, sana'ar hannu, musamman ko yanda kuke da irin wannan a larurar, zaka ga cewar in mutum ya riƙe wata sana'a zaka ga za ta taimake shi a rayuwa. Akwai wata sana'a da kake yi?
Eh to, a baya na yi gyaran waya. Na yi ɗinki.
That's good.
Sannan kuma na zo na buɗe wajen caji da PlayStation.
That's exactly, that's good.
Nake
Eh, yanzu kuma bal ta mamaye komai.
Kuma bal ta mamaye.
Haka ake so a yi, haka ake so a yi, haka ake so. So duba da cewa in fara da wannan larura da kake da ita, wacce har ta sa kuma kai leading ka zo kana buga irin wannan wasan ƙwallon ƙafa. An haife ka da ita ne ko kuma along the line cikin yanayin rayuwa wani abu ya zo?
No, ai kafa ɗaya ba haifan mutum da ita.
Ai to ai mu tambaya ne saboda masu kallon mu su sani. Ai ina tambaya ne saboda yan kallo su sani. Yawwa, ai ni wakili ne na masu kallo, yawwa.
Eh wallahi. 2013, shekarar Goodluck kenan, lokacin Kwankwaso yana mulki a jihar Kano, gwamna. Lokacin ana sa irin bama nan. Shine ni kuma a lokacin ina yaro ina tallan fiyo ta haka, to sai abin ya ritsa da ni.
Allah sarki.
Wannan shine dalilin yanke mun kafa.
Kafar da aka yi. So dama kafin lokacin ya faru, da ka taso kana da sha'awar ƙwallon ƙafa, kana ɗan bugawa haka kenan unguwa?
Dan ball ne na gaskiya ma. Ina buga a Lazio, sunan club ɗin.
Ah, professional player ne dama, gaskiya ne, na gane.
No.
Eh, kana buga a Lazio already.
Ina dai buga, eh, a Lazio.
Eh, gaskiya ne, na fahimta. A da yadda aka taso na yarinta, mutum aka ce na da wani team da ke unguwa, ai ya zama professional a unguwa. Eh, ba sai ka tafi ai ƙasar waje ba tukunna. To wanne dalili, wanne sila har ka zo ka shiga cikin wannan harka ta amputee football?
Eh to, sila dai shine akwai Aminu AY, ya taɓa yin sakataren Fada Soka, shine wannan referee.
Eh, Aminu.
To amma bal ɗin tun da daɗewa na je gidan kallo, ni ɗan Manchester ne, ina kallon ball kawai sai na ga an tafi afta an haska ta a TV. Kuma sai na ga bal ɗin ta burge ni, kuma dama da na ji ciwon nan ban daina yin bal ɗin ba, na ci gaba da yi. Ko ba haka ba, na ci gaba da yi. Wasu ma suna cewa shi wannan da kafa ɗaya ya dinga yin bal ba zai haƙura ba, waye waye.
Allah sarki.
Kawai ni ban ji magana su ba, haka kawai dai mutane. To ina ra'ayinta kuma ina son ta.
Kuma kana samun nutsuwa da jin daɗi a zuciya.
Ina so kuma ina samun nutsuwa in naje ina jin daɗi, kawai na ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
To kuma da na ga wannan suna yi, 'yan Lagos ne, an haska su a TV, na ji kuma abin yana raina sosai, ni ma ina sha'awar na yi. To ina ɗan tattambayan mutane haka, har ina so in je Lagos ɗin ma, Niger ma suna yi. Akwai wani aboki na ɗan Niger ne, shine captain ɗinsu, an mun yi waya da shi. Zan je Niger ɗin akan harkar ball ɗin. To kuma sai wannan Aminu AY sai ya ce na haƙuri, za su buɗe a Kuma sai aka buɗe ta a Kano, sai muka zo muna yi, tun muna yi mu biyu muka dawo mu uku.
Za su fito. Na gode. Allah sarki.
Yanzu har team ɗin
Sai ga team ya zama ya ginu.
Yanzu mu ne champion a Najeriya, mu muka ci gold ɗin ma.
A harkar Wannan ball ɗin.
Mun
Kai, dole sara maka a nan wurin. Allah wallahi dole.
Muka ci gold ɗin ma wannan next season da aka yi. Yanzu mu muke a hannun mu yake, in mun koma ma insha Allah muna Eh, za mu yi defending champion.
Za ku yi da zama defending champion.
Allah da mun koma ma za mu ƙara ci insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Insha Allah, da izinin Allah. To ban sani ba, ka san duk mutumin da kaga ya dage yana yin wani abu, yana da buri da yake so ya cimma. Ka riga ka cimma burinka ko kana da wani target ahead?
Ai Ba a zo gurin ba.
Wai kai. Allah go.
Ni buri na da nake so da cimma, da muke roƙon Allah, ina so Allah ya bani dama na bar ƙasar nan. Akwai abokananmu da suke buga a Turkey, wasu a Germany, wasu a Ingila, wasu a Poland. Kuma ina so Allah ya taimake ni na je wannan gurin na buga. In na je nan shine na cimma Tunda na fara zuwa nan national team, na sa riga, kuma lokacin da za a je wasa, za mu je AFCON a Egypt.
Eh, buri ya cika, gaskiya ne.
To kuma saura kwana 5 a tafi na ji ciwo.
Ya abin da ya hana ka zuwa wasan kenan.
Sai na dawo gida. Eh, sai na dawo gida.
To kamar team ɗinku na Kano Pillars Amputee Football Club, wani irin record kuke da shi a Najeriya?
Record shine mun ci gold, mun ci azurfa, mun ci bronze. Duk abin da ake ci mun ci.
In dai a harkar amputee
In dai a harkar amputee ne, mun ci, ba wani abu da bamu ci ba.
Wani wasa kuka ka taɓa zuwa ka wakilci Kano Pillars amputee, ka je ka haɗu da top opponent, opponent da suke da zafi, wasan ya jijjiga ku, wani wasa ne wannan?
A ne wata shekara ne a Lagos. Muka je buga championship da muka yi na uku, wanda Kwara suka ci mu 1-0, har kuka sai da ni.
Wayyo Allah, saboda ka ji zafin wannan.
Na yi kuka kamar Balan tashi ba, saboda na ji zafin abun, saboda mistake muka yi suka ci mu.
Wayyo.
Kuma mun fi ƙarfin su a shekarar, mun je da ƙarfin mu. Uku uku muke ci, biyu mu ci uku mu ci biyu. Muka zo semi final mu da su, Kwara suka ci mu 1-0. Na dan bayan mu ne ma ya mistake, suka samu dama ɗaya suka ci mu. Muka dinga bugawa ta kifar kuwa, muka dinga bugawa ta har aka dan mana da wata yan manakisa, aka yi mana fasa. To shine da aka busa tashi na faɗi na dinga kuka saboda na ji haushin abin.
Dole ne, dole ne akwai ɓacin rai.
Na kalli kofin, zuciyata baki take.
Ka san Ya ba wani abu, ai gashi.
Amma kuma da muka koma next year Abuja, muka taka su, dan 3-0 muka ci su a final.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
Sai da muka zuba musu uku.
Ka san akwai professionals da suke buga wannan wasa a Turai, kamar yadda kai ma kake so a ce kana je kana buga wa a Turai. Waɗanne 'yan wasa ne kake ɗan kwaikwayon wasu abubuwa daga gare su, waɗanda they are international footballers na amputee ɗin?
Gaskiya akwai wani gaye, Girema.
Grema.
Dan Maiduguri ne. Gayen sharp shooter ne, ga gudu.
Ga shot, sai duk wani abu da ake so yana da shi.
Eh, so kana dan kwaikwayo wasu dabaru kenan.
Sannan akwai wani dan wasan Turkey ana ce mai Baris, shi ma yana burge ni saboda abubuwan da yake yi. Yana da kyau. Akwai wani kuma dan England ana ce mai Tadaski, shi ma lamba 8 ɗin Ingila ne, yana da kyau, shi ma abubuwansa suna burge ni sosai.
Waɗannan duk kana ɗaukan wasu abubuwa. Masha Allah. So ba sani ba, wani wasa kuma ka taɓa zuwa ko ka samu wata gagarumar nasara wanda har yau in ka tuna sai ka ji ka ɗan dara ka ji daɗi?
Yawwa, shine wasan Abuja da muka je Fara Games, muka ci 3, muka ci Kwara.
Waɗancan da suka muku tsiyan nan kuka da kuka kama su.
Eh, su Yawwa, kuma a shekarar unbeaten muka yi, kowa sai da muka ci shi.
Wow, unbeaten.
Ko draw ba mu ba.
Wow.
Ko draw ba mu ba.
Gaskiya ne. So ka san team ne of mutum bakwai ko? So ai in za ku tafi wasa, akwai in aka yi selection zo za ka akwai wasu 'yan wasa da ka gansu a cikin team ɗin da su za ku buga, suna ƙara maka confidence, kana jin daɗin cewa akwai wani, akwai wani. Waɗannan irin 'yan wasa ne a cikin ku da in ka gansu a cikin team ɗin ku za a ku buga match kake jin daɗi?
Akwai wani Isa da ya tafi Turkey, amma yanzu ya tafi Turkey. Na gan shi a bal ɗin, hankali na yana kwanciya.
Yana kwanciya.
Saboda shege ne.
Gaskiya ne.
One chance one goal ne. Yanzu zai cinye gola kowane iri, ko aljani ne shi.
Allah.
Yanzu zai cinye shi.
So in ka ga da Isa?
A malam, ai ba abin da yake damu. Amma yanzu ma akwai wasu.
Eh, gaskiya ne.
Akwai su Abba, ga su nan, ga Usman nan, ga Friday.
Eh, duka waɗannan suna ƙoƙari sosai.
Suna ƙoƙari, muna bugawa.
That's excellent. To waɗanne ne kuma misali in aka sa babu Abba, ba Friday, ba wancan da ya tafi Turkey, kaga duk wasu 'yan wasa aka sa, ya kake ji a ranar in zaka buga wasa?
To, gaskiya dai za a buga dai.
Eh, za a tunda ba za ki buga ba.
Eh, ba za a ki buga ba.
Amma dai
To, sai dai abin da Allah ya sai abin da hali yake.
Gaskiya ne.
Shine.
Gaskiya ne. Yanzu kana da aure?
A ban da.
Ok, ana da akwai dai burin yi ko?
Eh, akwai burin.
Akwai burin yi. To idan Allah ya sa kai aure, za ka kai mai sha'awar bari.
Eh, gaskiya ne.
In ka haifi ɗa, mace ko namiji, za ka takura su sai sun yi bal?
Eh to, ka san a rayuwa kowa
Takura na yi amfani da ita kalma, za ka takura sai sun yi bal?
A gaskiya ba zan takura musu ba in ba sa so, amma mutum yana so zan taimake shi.
Ko da ba sa so? Yawwa, za ka tura shi.
Zan tura shi yayi. Shi ne.
Gaskiya ne, wannan shine magana ta gaskiya. Yanzu kaga, yanzu misali kaga kuna da ga kwace-kwace, ga gwamnati, amma kusan 'yan kasuwa, duk da cewa a jikin riga kana ga kamar tallan wani kamfani ne.
Gaskiya ne.
Yau ne na farko da na taɓa zuwa wurin 'yan wasa na ga tallan wani kamfani a jikinsu. Wani kira za ka yi wa 'yan kasuwa da su shigo cikin harkar wasa domin samun ingantacciyar riba da kuma tallata hajojinsu?
Eh to, ni kiran da zan yi musu shine wanda dai zan kira su wanda su duba su gan mu dai su taimake mu, shine a sakamakon da mu je mu dinga yin bara akan titi. A gane ya.
Gaskiya ne.
Amma in suka dan shigo cikin harkar wasanni, muna dan yi musu talluka da sauransu, kaga za su dinga taimakon mu da wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Shine za mu dinga jin daɗi, mu ma mu san ana son mu sosai.
Sosai kuwa. Akwai kuma waɗanda suke da larura ta musamman kamar irin taka, zaka ga da zarar sun samu wannan larurar sai hope ya ƙare, ya zama kamar ta ƙare. Wani irin ƙwarin gwiwa zaka ba wa irin waɗannan da su haƙura kasi bara su zo su nemi harkar sana'a ko harkar wasanni, tun daga sanan daban-daban?
Gaskiya ina kira da abokananmu masu larura, masu buƙata ta musamman, kar su dinga kashe zuciyarsu.
Wani jan hankali zaka yi? Sosai kuwa.
Saboda ni a da an ka ban ma kuɗi ma bana ansa. Saboda kan na gaza, saboda ni bayan na yi hakan nan na ɗan yi sana'o'i da yawa.
Allah sarki.
Ina yin business kala kala. Har waya ma na siyar.
Eh, ka faɗa a baya, duk ka faɗa ma.
To, ya kamata mutane kar su kashe zuciyarsu. Ya kamata su zo su jajirce, harkar wasanni abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Kano suna ɗaukar mutum su dinga bashi albashi na tsawon shekara har 40.
Gaskiya ne wannan.
To amma wasu ya ga in suka ɗan zo sai su ga kamar wai ba a ba su kuɗin mota da sauransu, sai ya ga mutum ya ƙi zuwa. To ni yanzu shekara ta 3 ina zuwa nan, shekara 3 ba wanda yake ban kuɗin mashin, ni nake biyan kuɗi na. To da yawa kuma akwai saboda ina san abun a raina sosai.
Saboda passion da kake da shi na abun. Ga kuma buri da kake da shi.
Ga kuma buri nake da shi wanda nake so in cimma buri na in Allah ya taimake ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu misali kaga ku masu larura ta musamman ne, ba ku kashe zuciya ku ba, kun yadda ku zo ku wakilci jihar Kano, kuma kuna zuwa wasanni, kuna kawo, kuna kare martabar jihar Kano.
Gaskiya ne.
Kuma ba za ku rasa ƙalubale ba da wasu bukatu da kuke da shi wurin gwamnati. Ni amfani da wannan dama mana, irin waɗannan bukatun mu jawo hankalin gwamnati da su zo su ma su gane cewar kun tsaya da kafa ku, ya kamata a taimake ku, a yi muku abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya kamata gwamnati ta duba mu. Sannan akwai abubuwa, gaskiya magana gaskiya, irin kayan wasanni da abubuwa ya kamata gwamnati ta dinga ba mu a kan lokaci, saboda mu masu buƙata ne na musamman.
Gaskiya ne.
Sannan ba ma sana'a majority mu, ya kamata gwamnati ta duba mu, ta dan ba mu aiki wanda za mu dinga jin albashi duk wata, duk da dai an ce za a yi. Sannan akwai mashina da aka ce za a ba mu, kwamishina ya kai takarda tana wajen gwamna.
Gaskiya ne.
To Muna ta addu'a dai, muna nan muna addu'a. To ya kamata dai gwamna ya kalle mu, ya duba mu, shi ne.
To Aminu, ina godiya da kamar lokacin ka muka tattauna. Zan bi ka cikin fili, gashi za a raba bal yanzu, in ga kuma wace rawa za ka taka. Abubuwan nan da ka faɗa ina so a gansu a zahiri. Ina godiya, ina godiya.
Gode.
Thank you very well done.
Ready. Crutches. Guda bakwai. Don Bennett. 1985. 2023. Mason Alexi. Special Eagles. Special Eagles. Coach Benga. Sharafuddin Olayinka.
Sunana Muhammad El Ahmed, tsohon dan wasa ne na Kano Pillars, sannan kuma coach ne na Kano State Amputee, sannan assistant coach na national team na amputee. Muna amfani da dabaru ta yawanci ta abin nan kafa ta sadarwa. Muna amfani wannan ta WhatsApp da Facebook da sauran da gidan rediyo, da muna amfani da shi wurin wayewa da mutane kai akan wannan harkar wasannin. Muna kuma gayyato su akan su zo su yi da wasan nan. Mu uku ne muka fara yin sa, to amma yanzu alhamdulillah, yanzu gashi mun kai kusan mu 25 muna buga wannan wasa. Muna kira ga 'yan kasuwa, kuma wannan dai ba shi wani ma kira mu ma na farko. Muna kira ga 'yan kasuwa akan su zo su ba mu gudunmuwa a cikin wannan harkar, saboda yawanci irin wannan wasannin na mutane masu buƙata, in 'yan kasuwa suka shiga wannan harkar, Allah da za a samu ragowar barace-barace a jihar Kano. Sannan kuma irin wannan abubuwan da muke samu, wasu akwai 'yan kasuwar da a yanzu ma suna dan taimaka mana da yin jersey haka, da ba mu irin bal da muke nema a wurinsu. Da haka ne muke kira da su da Allah da su shiga wannan harkar ta mutane masu buƙata ta musamman. Akwai gaskiya bukatun namu suna ɗan yawa. Muna so gwamnati ta kula da mu sosai, especially wurin albashi. Ya kasance ana biya wa duk wata, a ce yaran nan ana biyan su albashi kamar yadda sauran ake biyan sauran masu buga wasanni irin su Kano Pillars, su Kano Pillars basketball, handball, football, duk sauran volleyball. To ma muna son wannan Kano Pillars amputee ɗin nan, su ma muna roƙon gwamnati da su ma su sa su a cikin wanda za su dinga biyan su albashi. Muna da record sosai na wannan amputee, saboda tunda aka fara wannan wasannin na amputee, wasa na farko da muka fara zuwa Para Games, mun zo na biyu, mun samu silver. Sannan muka je Lagos, mun buga, mun yi represented din Northwest, Kano State, mun yi represented din Northwest. Mun je Lagos an buga na zonal competition, mun zo shi ma a nan mun zo na uku, muka samu bronze. Sannan aka ƙara dawowa Para Games da aka buga last year, shi ne kuma a nan muka ƙara samun gold medal, muka zo na ɗaya. A yanzu mu ne defending champion na amputee na ƙasa gabaki ɗaya.
No, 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 no.
Jama'a, duka-duka haka wannan shiri na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gadadas, a madadin kuma shi ɗan wasan namu, wato Rabiulu Yahaya, kaftin na Kano Pillars Amputee, da ya bamu lokaci muka tattauna da shi, muka ɗauki wasannin shi, nake ƙara baku shawara mu motsa jikinmu domin samun ingantaccen lafiya. Jama'a, mu zama lafiya, na baku lafiya.